Labaran namu za ku ji cewa Majalisar Tarayyar Najeriya ta amincewa Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya karɓo bashin dala miliyan 800. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa akwai mutanen da zai yi kewa bayan sauka daga kan karagar mulkinsa. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta mayarwa da gwamnan jihar Zamfara martani kan zargin da yake yi wa shugaban hukumar. Rundunar sojin Najeriya sun hallaka 'yan bindiga da dama tare da jikkata wasu a jihar Zamfara. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labarin Matashiya TV. A yau muna Asabar 30 ga watan Shawwal shekara ta 1444 bayan jiran manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Mayun shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tari, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa bayan ƙarewar wa'adin mulkinsa zai yi kewar wasu mutane a zamanin mulkinsa. Mai magana da yawun shugaban na musamman Femi Adesina ne ya tabbatar da hakan. Shugaban ya bayyana cewa bayan ya bar kan karagar mulkinsa a ranar 29 ga watan Mayu zai yi kewar mutanen kirki da ya yi aiki tare da su a gwamnatinsa. Adesina ya ce sun yi wa shugaba Buhari tambayan ne shi da 'yan jaridun fadar shugaban a birnin London, inda ya bayyana musu cewa zai yi kewar mutanen kirki da ya yi aiki tare da su na tsawon shekaru 8, ciki har da waɗanda suka yi mai tambayoyin. Adesina ya ƙara da cewa ya yi wa shugaba Buhari aiki tuƙuru tare da sauke dukkanin nauyin da aka ɗora masa. Femi Adesina ya ce zai bar fadar shugaban ƙasa a ranar Juma'a 26 ga watan Mayu da muke ciki a matsayin wanda ya yi aiki tare da shugaban. A nan kuma Majalisar Tarayyar Najeriya ta amincewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya karɓo bashin dala miliyan 800. Mamba a kwamitin kula da karɓo bashi a Majalisar Wakilai Honorable Abubakar Yunusa Ahmad ne ya bayyana hakan. Honorable Abubakar ya tabbatar da hakan ne ta cikin shirin Sunrise Daily na gidan talabijin na Channels a ranar Juma'a. Yunusa ya bayyana cewa kafin amincewar majalisar sai da aka kafa sharuɗan cewa ba za a bar gwamnatin ta shugaban ƙasa Buhari mai barin gado ta kashe dukkanin kuɗaɗen da ta karɓo na bashin ba. Abubakar ya ƙara cewa sabuwar gwamnati mai jiran gado tana da dukkanin haƙƙi na kawo nata tsarin wanda zai amfanar da 'yan Najeriya. Ahmad ya ce ita ma sabuwar gwamnati mai zuwa tana da nata abubuwan da za ta tunkara da kuɗaɗen, ba kamar gwamnati mai barin gado ba. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya yi kira ga 'yan Najeriya akan nuna bambancin addini da siyasa bayan rantsar da sabuwar gwamnati a ranar 29 ga watan Mayu. Alhaji Sa'ad ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a a gurin ƙaddamar da kwamitin babban masallaci na ƙasa ANMMB tare da kwamitin amintattu kan manufofin ilimin lafiya da kuma jin ƙai MESH. Sarkin ya kuma buƙaci 'yan Najeriya da su ajiye dukkanin wani bambancin addini da siyasa da al'ada da su haɗu guri guda domin goyon bayan sabuwar gwamnati mai zuwa. Kazalika ya bayyana cewa a halin da ake ciki a yanzu lokaci ne da kowanne ɗan Najeriya zai bayar da gudunmawarsa a mulkin dimokuraɗiyya wanda aka faro tun a shekarar 1999. Sannan ya roƙi 'yan Najeriya da su bayar da haɗin kai a yayin gudanar da bikin ranar rantsuwa da za a gudanar a ranar 29 ga watan Mayu. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da kuma Facebook Mujallar Matashiya. Ko kuma Twitter @matashiya, ko ku karanta labaran mu a matashiya.com, ko kuma aiko mana saƙonnin ra'ayinku ta kan namba 08096399266. Bar mu karɓi wannan saƙo.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar Da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo
a farashi mai rahusa wato naira 2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan naira 2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta tabbatar da cewa akwai wasu 'yan siyasa da take zargi da aikata almundahanar suna ƙoƙarin barin Najeriya kafin ranar ƙarewar wa'adin mulkin su. Hukumar ta bayyana hakan ne a ranar Juma'a a lokacin da take mayar da martani ga gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle akan zargin da yake yi wa shugaban hukumar Abdulrashid Bawa da ya nemi cin hancin dala miliyan 2 a hannunsa. EFCC ta ce matuƙar Matawalle da yana da gaskiya ya gabatar da hujjoji akan zargin da yake yi wa Bawa. Hukumar ta ƙara cewa gwamnan na Zamfara ya bijiro da zarge-zargen ne a lokacin da hukumar ta fara bincikensa kan sama da faɗi da naira biliyan 70 na wasu ayyuka da aka baiwa 'yan kwangila amma ba a yi shi ba. Gwamna Matawalle na ɗaya daga cikin gwamnonin da za su bar karagar mulki a ranar 29 ga watan Mayu bayan ya sha kaye a hannun abokin takararsa Dauda Lawal Dare. A nan kuma zababben gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya bayyana dalilin da ya sanya bai shirya murnar lashe zaɓe da ya samu ba a na shekarar 2023 da aka gudanar. Uba Sani ya bayyana cewa ya ƙi shirya taron taya shi murna ne saboda ya mai da hankali akan nauyin da al'ummar jihar suka ɗora masa a matsayinsa na sanatan Kaduna ta tsakiya kafin rantsar da shi a matsayin zababben gwamna. Zababben gwamnan ya tabbatar da hakan ne a yayin wata hira da aka yi da shi a jihar, daga bisani kuma ya musanta jita-jitar da ake yadawa cewa bayan samun nasarar shi a matsayin wanda ya lashe zaɓe ya bar jihar ta Kaduna. Sani ya ƙara da cewa ba ɗabi'arsa ba ce ya shiga irin waɗannan shagulgula na zamani wanda 'yan adawa suke tsammani, inda ya ce hakan ba daidai ba ne. Sabon gwamnan ya ƙara da cewa maimakon shirya irin waɗannan shagulgulan, malaman addinin Musulunci da na Kirista suka yi masa addu'o'in neman taimakon Allah a yayin mulkinsa. Sannan ya ce zai yi tafiya da kowane ɓangare na Musulmi da Kiristoci na jihar domin lokacin da a bayan rantsar da shi a matsayin gwamnan. Rundunar sojin Najeriya, rundunar sojin Operation Haɗin Kai ta kai har ta hallaka wasu 'yan bindiga da dama tare da jikkata wasu a cikin ƙaramar hukumar Shinkafi ta jihar Zamfara. Jami'an sun hallaka 'yan bindigan ne a lokacin da suka kai musu hari sansanin su da ke garuruwa bakwai a ranakun Laraba da Alhamis duk a jihar. A yayin harin na jami'an sun lalata maɓoyar 'yan ta'addan da ke ƙauyukan Malam Ila, Ɗan Bakolo, Malam Sale, Kagara, Gangara, Fakai da kuma Manawa duk a cikin ƙaramar hukumar ta Shinkafi. Wani jami'in soja ya shaidawa Channels TV cewa kafin samun nasarar sai da suka yi musayar wuta da 'yan ta'addan. Jami'an sun bayyana cewa za su ci gaba da kaiwa 'yan bindigan hari a dukkan maɓoyarsu da ke jihar domin kawo ƙarshen su. Sannan sun kuma samu nasarar ƙwato bindigu daban-daban da kayan jami'an soji da sauran kayayyaki. Masu kallon mu, duka-duka an muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim, da taimakon 'yan uwa abokan aiki, ni Khadija Ahmad Sani ke cewa mu kasance lafiya.